To sannan ku da ƙoƙari abokan aiki, Asma'u Kano Baby Nice, Asma'u ƙasa ƙasa, gari gari, boda boda. To ga mu Allah ya ƙara kawo mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokan aiki mu ne muke lale marhaban.
To assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu lalenku.
To a shirin da ya gabata mun ji inda da zaki komayya gidan wancan mijin kika samu dan shawarwarin cewa aka ce mai hali baya canja halinsa. A cikin wannan lokutan kin haɗu da wani mutumi wanda ya nuna yana son ki, har kika ce ya ce shi matsalarsa guda ɗaya ce, ko da ya aure ki baya cin girki. Matarsa shekara nawa kika ce?
Shekarar su 8 a lokacin ya ce bai taɓa cin girkin ta ba.
Amma To ina yake ci, ya gaya miki?
Da na ce mishi to kai ko a ina kake ci, shi ya ce ba ai shi tunda akwai gidan sai da abinci da yawa, akwai gurin abinci zai ci. Amma shi da ya fara gaya mu sai da muka yarda da shi na shaƙu har mutane suka fito na nuna cewa tun da shi na ga yana da hankali rayuwarsa dai kawai. Kuma a lokacin ni dai fa na nuna mishi soyayya, na dan so shi wani amma ba na mishi girki, wani kyautata turare abubuwa dai zan kyautata mishi, shi ma haka in ya zo daga ganin su ya kyautata mishi. Sai da aka kawo kuɗi gidanmu sai ya ce min fa shi kafin a ɗaura aure sauran sati 4 ya ce min gaskiya bai taɓa cin girkin matarsa ba. Na ce to ni in ka auren zaka ci? Ya ce wallahi ba zai ci ba.
To amma kin tambaye shi rashin daɗi ne ko?
Sai na ce mishi bata iya bane ko bata yi komai ba. Ya ce wallahi tunda aka kawo ta bata iya ci ba. Sai na ce to wani Ya awa ba ta iya bane.
bata iya ba? Bai taɓa ci ba dai.
Bai taɓa ci ba. Sai na Balle ya idar.
Bare ya idar.
Sai na ce mishi kai ko ƴaƴanka kuma kuna da ƴaƴa da ita? Yace ƴaƴansu 3 a lokacin. Na ce ita kuwa take zaune da kai? Yace haka take zaune da shi. Na ce to ni kuwa ai ni ba zan iya zama da namijin da ba zan kyautata mishi ta wajen girki ya ci ba.
To shi ne mun cikin je neman shawara gurin wannan ƙawar taki da mijinta, me suka ce miki da kika
Ita kuma da na tashi na je na ce mata kun ji kun ji, shi mijin ya ce min wallahi kuki aure ta. Ya ce kuki aure shi. Ya ce wannan ku a ƙara kuma na biyu, ni da za ki haƙura ma kawai ki haƙura da su duka biyu. Shi ya zo ce min ai ya ka kuɗi zai min lefe, ƴan uwansa sun zo duk abin da zai min na jin daɗi zai min. Shi ya ce a'a. Shi wannan daman da yake ni kaɗai aka haifa, ban da ya ban da wa wanda zan je in ba shi shawara. Ni wannan ƙawatawa in ba ya ban shawara, saboda kakata in naje na gaya mata ba lalle bane ta yadda abin da nake duba.
ita ce shawara ko
Ita kuma su wannan su he na mai da su kaman ƴan uwana na jin jikina. Ko damuwa nake ciki ko me na shigo gidan she sun san ina cikin matsala. Saboda ƙawata tun muna yara muka taso. Ita ma babanta ya rasu a hannun mijin babata ta taso. Ni kuma dama tun ina karama babana da ya rasu a hannun kakata na taso. To kuma irin gida ne kawai dai kawai shi a hankali. To shi ne nazo na gaya masa suka ce wannan ba mijin aure bane. Shi ma sai ya ce ma amma kin sanya za a yi a maida mishi kuɗin sa. Ya ce wataƙila kin ga shi wancan na nesa, shi ma wannan na nesa. Ki haƙura tun da kina samun maneman aure, ki ba rasa manema kika yi ba kaza kaza. Sai na ce mishi to ai ni yanzu ban san ya za a yi ba. Ya ce to in ya zo ke man magana, ni zan je in gaya babanmu, in ji mijin ƙawatawa. Sai ya je samu baban su ya faɗa. To mu irin anguwa ne muka taso, irin ko wani matsala ka shiga ko wani abu wani zai taimaka maka. Balle ni ma irin da na taso anguwar, ni akwai wanda ma na taso anguwar maƙotan mu ne ya rasu, da ya rasu da ne kukan kamar ma'aifina na rasa. Ko wani abin da ya bani da shi ya lura zai sa gidansa aman.
Na gane.
Eh, ko menene zai sa Irin na da.
irin zumunci na ku na da.
Shikenan na zo sai ya ce min zai sa babansa ya mishi magana. Sai ya zo ya same shi tunda shi babba ne. Ya je gaya babansa, babansa ya zo ya sami mutumin da wanda ya zo sai ya kira shi gefe, suka yi magana suka yi magana suka yi magana, ban san dai me suka faɗa ba. Sai ya zo ya ce wance fa ki haƙura da wannan auren. Shi ce kin san me? Ya ce kin ga ke mareniya ce, baki da uwa baki da uba, kuma baki da wanda zai taimaka miki, kuma ke kaɗai kike, shi ƴan uba. Kin san halin yanzu, zamancin yanzu, ki haƙura kawai da auren. Amma ni bai gaya min abin da suka yi ba. Shi na ce to da ya zo shi na bashi kuɗin. Sai ya zo yana zuwa wani satin sai na ce gaskiya ka je ka karɓi kuɗinka. Me ya faru? Na ce ni ba zan ɓoye maka ba kuma ba zan zalunce ka ba, girkin da baka ci gara a haƙura da auren. Ya ce haka kika gani? Ya ce haka na gani. Ya ce mun ba matsala. Ya ce to shi ba zai min ƙarya ba, zai je ya karɓa. Ya je karɓi kuɗi, ya raba kuɗin biyu, ya bar rabi, ya karɓi rabi.
Shi kuɗin?
Eh.
Da yawa ne dama?
A lokacin kuɗin naira 30,000 ya kawo.
Sai baki sha.
Ya kawo min kuɗin turaren wuta naira 20,000. 50,000. Shi ya ban 25, ya karɓi 25. Ya ce ko in cutar da ke, saboda ni ban so in gaya miki ba, irin marecin ki na gani shi yasa na gaya miki. Aka zo na ya da min da kuɗi, na karɓi kuɗi.
Kika sa a jaka.
Na sa a jaka. Na siyayya ta, na je da ƙawata, mijinta ya fito da ya yarda da ni duk inda za mu je da auren ma. Sai ya ce mu je, muka je kasuwa muka kakkashe kuɗin mu muka dawo. Shi ya ce mu wanci ki dinga tashi kina addu'a. Shi In ji mijinta.
In ji mijinta?
Ya na ce to me ka gani? Shi ya ce min kawai ki addu'o'i. Sai na ce to, ya ce ki addu'a, an mijinki shine mafi alheri ki koma gidansa, in ba mafi alheri ba ne ki haƙura da aura. Sai na ce to. Shi ya zo kamar sun rabu da yarinyar kwata-kwata, ya gama komai, ya zo ya nutsu, ya dinga damuwa, shine safe shine dare shine duk inda na fita yana bibiya ta.
Ya ringa dai Gewaye yana ɗawafi.
Eh, namiji in ya zo ya nuna cewa ɓacin ran sai dinga kyautata min. Nace ni dai ba zan koma ba. Shi wannan mijin ƙawatawa baban ya ce min in dubi girman Allah in koma saboda 'ya'yana, zai taimaka min da addu'a. Na koma, ina koma wata na biyu shi na samu ciki.
Na uku kenan.
Na uku. Da na samu ciki, tunda na samu ciki fa ba zaman lafiya.
Na mai rashin zaman lafiya?
Zaman lafiya kwata-kwata, sai in yi wata ɗaya biyu ban gan shi ba.
Aka ƙara nanata.
Aka ƙara nanatawa da wata kuma ya ƙara haɗuwa.
Ƙara koma. To.
Shi Dankan ce ita ma, wata 2 3, ita kawai irin gidan kanta ne ma da ita.
Ita ma danƙen ce ko kuma? Ita
Ya kwaso kayan aikinsa kawai ya koma gurin.
To.
Saboda namiji ne, ko maganarsa kika ji, yanayinsa kika ji, mata kamar irin yana da kwarjinin mata ne.
Yana daɗin murya ne.
Eh, ya iya magana. Ko yanzu zai zo ya zauna ya miki magana kawai, ko ya ne zaki haka ya ko ya koma can.
Kalami. Zai
Ciki ya zo ya girma, shi ma na zo na haifa wannan ɗan.
Yana can gidan?
Yana zai zo haka, in ya zo ya kama abinci to ba zan ƙara ganin sa ba, ko ya tura a kamun kayan abinci to shikenan fa ni da shi.
Ya tafi ya tare.
Ya tafi ya tafi ya tare.
Amma ina ɗayar?
Ɗayan ai sun rabu.
Sai ƙara nemo wata.
Sai ya ƙara nemo wata.
Kuma yanayin bata wannan.
Ai wancan da ya nemo ta fi wancan girma, ta fi ta dabara, daman wancan a bariki take.
Wace, ta farko?
Ta farko. A bariki kawai suke gaba ɗayansu. Aka zo aka yi na aihu, da na aihu wata ɗaya biyu shi ya ƙara sakina.
Ah, ya ƙara saki?
Mutane Eh, ya ƙara sakina.
Saki nawa ya ƙara miki?
Ɗaya lokacin. Da ya sake ni saki ɗaya, yaron wata 6 shi Allah ya mishi rasuwa.
Shi kuma?
Shi yaron. Ya zo zai karɓi yaron, ana rigima akan shi fa shi ya tafi da yaron.
Shi jaririn?
Shi jaririn.
Sai Allah ya karɓi kayan.
Sai Allah ya karɓi, ya zazzaɓin kwana 2 3 shi Allah ya mishi rasuwa.
Allah sarki, na gafarta.
Amin suma amin. Da ya rasu to a gurin fa shi aure na ya mutu. Da aure na ya mutu bai ƙara bibiya ta ba sai da na kusan shekara ɗaya. Manema suka daga fito min daga Suna hannunsa, suna gaban mahaifiyarsa.
To ya yaran naki suna hannun? Duk da kika koma wancan aure ba su da hannunki ba?
Da na kawo wancan auren shi uwar ta ce ba za a damun da yara ba. Saboda yara ta saba da su, tana ganin su a matsayin
Mahaifinsu.
Tana ganin su a matsayin akwai ɗanta da ya rasu ba 'ya'ya a gabanta, tana sun an sa su a makaranta, an sa su a islamiyya, an sa su a komai, a ƙyale su kawai a gurin. Sai ya zo yanda kuma na je na ga yaran, yanda hankali na kwanta, tana kula da su. Wanki ba badawa ake musu abinci za su sha. Babban ma in na zo in ce ba tafi yaki, ƙaramin da ya fi dan damuwa da ni. Ƙaramin har muka zo da shi da aka kwana biyu she babban ya fara irin zazzaɓin na rashin dan uwa, shi da muka koma garin na sati 2 she na bar shi.
Har da zazzaɓin rashin dan uwa dama.
Eh, a irin wai baya ganin dan uwan shi, daman su biyu ne a gaban kananu. In ya zo ya dinga cewa ina wani, ina wani, su suka kira ni suka ce ai wani yana zazzaɓi. Ba shi Ba wani rashin lafiya kaza.
Na rashin ɗan uwa.
Da muka je mu bikin kanwarsa, wata kanwarsa sati 2 she muka dabar dan. Sai suka ce in bar shi. In kika ga yaran ba su da matsalar komai su. Komai kaka tana musu. Wanki za ta bayar a musu, ci, sha, makaranta, islamiyya, komai suna zuwa a lokacin.
Suna samun kula.
Suna samun su kulawa, yanda ma zan kula da su haka take kula da su. Bayan da na dawo aure ya zo ya mutu, da na aibu ya zo ce wannan dan ma fashi ya kai shi. Ana gardama yaron kwana 2 3 shi ya ce gagarin ku.
Tafa.
Yaro ya rasu. Da yaro ya rasu yana jinya, na kai shi asibiti, na dawo irin rana ce, irin yaron jacin rana ta shige shi.
Yana zuwa ya ga yaron, ya ce wannan yaron ma ba yi zai yi ba.
In ji wa?
In ji uban.
To.
Sai na ce me ka gani? Ya ce irin ƙaninsa, jinyan ƙanin, zazzaɓin ƙaninsa yi. Duk abin da aka bashi shi ya dinga fitowa ta gaban shi. Sai ce ba eh zai yi ba. Na ce to yaron ma haka ina mishi wanka irin da yamma shi Allah ya mishi rasu. Sai ya miƙe yana wani irin abu. Sai na ce kakar mu wani fa kamar mutuwa zai yi. Sai ta ce min wani irin mutuwa? Ita da yake bata san mutuwa ba. Ita kuma ita babar mu ce gaba ɗaya gaba gaba da baya ita ma a gurinta ita ƙwaya ɗaya. Ce wani fa mutuwa zai wani sai na jefa mata shi sai na juya.
Ka jefa mata shi kamar ya.
Eh, na miƙa mata shi na ce wallahi mutuwa zai yi. Na ga ya miƙe ya san dare ya yi wani iri.
Mm.
Na miƙa mata ta ce mutuwa, ta ce min wani irin mutuwa? Ina juya an ɗauko ruwa ko wani abu dan goge mishi wani, sai na ga kawai yaro ya babu. Sai na ce wani fa ya mutu. Ana la'asar ana fitowa wani malami shi ya shigo. Yana shigowa ya taɓa ya ce ya mutu. Aka kira baban a waya aka ce wani ya rasu, aka yi jana'idansa. To a gurin fa ya zo ya nuna in koma, na ce wallahi na duniya ba zan koma ba. A lokacin haka ne.
Shi ne aka yi sakin?
Eh, ai kam daman da yaron wata 2 aka bin sakin. Kin fahimce ni?
Mm.
Na da gida to da yaron yayi wata 6 ya ce wai a kai wa babarsa. Za ta dinga bashi madara ta riƙe shi ya tashi da ƴan uwansa. Ni in yi zamana. Na ce to shikenan. Aka zo dai yaron ya zo ya rasu.
Shi ne aka wannan rigima biki bayar ba kuma har yau.
Yau ban ba da ɗan ba har ya zo ya rasu. Ya zo kwana 2 3 yana tada magana cewa sai an dawo mishi da yaron. Sai yaron ya yi zazzaɓi Allah ya mishi rasuwa.
To daga nan me ci gaba da faruwa?
Ya ga nan kuma a nan kuma da auren ya mutu ya nashi rayuwar ne yana rayuwa. Sai ya ga manema haka ma'aikata duk sun fito aure aure aure. Sai na zo na ce kai ni fa ba zan yi aure yanzu ba. Sai ta ƙawata ta ce min kiki ci gaba da addu'a Allah zai baki miji na gari.
Na'am.
Allah zai duba wahalar da kika sha baya. Allah ya dubi mareci ke baki miji mareniya. To aure dai ya mutu a nan, yana mutuwa aka ga ne Manema sun zo, wannan ya zo in ce a'a, wannan ya zo in ce a'a, wannan ya zo in ce a'a.
Manema kuma sun zo.
To mu gaskiya an goma da muka taso akwai manya. Mu ni a rayuwata ban cika in namiji ya kula ni. Sai na bashi irin sati ɗaya na ga yaya yake rayuwarsa, ko ta waya muke ko ta wani abu. In na ga hankalinka zan ce ka zo, in na ga ta waya za mu rabu sai mu rabu ta gurin.
Tun a waya.
Tun a waya ni bana baka ran da muka haɗu ce lalle lalle sai ka zo inda nake. Duk wayanka Yawwa, sai na ja kin san kowanne namiji da irin manufarsa.
Sai kin ɗan jajja. Haka.
Aka zo aka yi wannan aure ya mutu, na zo sai na haɗa fa ana ta zuwa ana ta zuwa, shi ma wannan ya zo ya ce nan duniya wa da Allah ya haɗa shi ne.
In ba da ke ba.
Da ya kyautata mu wallahi tallahi tun lokacin da ya zo muka haɗu da shi, lokacin ana irin a caɓa. Shi ma haka ba a hana a caɓa ta fannin garinmu ba kamar yanzu. Yana zuwa na raka wata ƙawata Allah ta ƙare ta rasu. Za ta tsallaka titi sai muka fito, ita ma aurenta ya mutu, ni ma aure na mutu, sai muka fito. Muna fitowa sai na tsaye da shi, ni da kaina na tsaye da shi.
Shi a caɓa.
Eh, da na tsaye da shi ashe ma'aikaci ne, ban san ma'aikaci ba ne. Sai na ce wance da hau, sai na bata kuɗin are ta, na bata kuɗin mashin sai ta hau. Sai take tsokana na ba zan je tare ba, nace yamma yayi, sai ta tafi. Da ta tafi to akwai a layin angoman zaki shigo akwai masu wankin mota da mashina da me. Wallahi na fi na ma manta da rayuwarsa, na fi ma wata ni ban ma san kalar ya fuskarsa take ba.
Ke dai kawai kin dora ta.
Kawai ni dai tunda na daura ta ma ban waiwaye shi ba. Shi Ya karɓi kuɗin.
Kuma ya karɓi kuɗin? Haya yake yi ko kuma?
Haya yake yi. Dama in ba su da aiki suna dan fitowa, shi ya karɓi kuɗin. Sai na dawo, da na dawo shi wannan sai na je yana mun yana tsokana na wani yaro, sai ina biye shi, sai zo ya bi wannan yaron ya diddigi yana ta tambaya na ya fi wata ɗaya. Sai da yamma mun fito haka haka da wata ƴar ƙanwar baban mu ta zo, mun fito ƙofar gida haka zan raka ta ita ma, sai na gan shi ya zo, sai ya ce min ina kira ki zo. Da tun da ya zo shi ma gaba na ya faɗi.
To. Tun da ya zo gurin ki.
Tun da ya zo guri na.
Ke wato in dai za a haɗe sai gaban ki.
Wallahi sai na ce wani me ya faru lafiya? Ya ce min ai kaza kaza kaza.
Ke biki gane shi ba.
Ban ma gane shi ba. Ya ce ai ni ne na tsare kaza na tsare kaza. Na ce ni kuwa? Ya ce min eh. Ni da kaina ya ce min eh. Na ce to ai na manta ka. Ya min kwatancin abu. Na ce muka zauna muka gaisa. Kwana 2 3 shi ya zo, kwana 2 3 shi ya zo, kwana 2 3 shi ya zo. Sai na ce kai ni fa bana zance kullum, ka bari irin sati ɗaya sati biyu. Ya ce shi don duniya ai shi in bai gana ba hankalinsa baya kwanciya.
Da Romeo.
Eh, sai ya zo ya nuna min ba shi da mata, ya rabu da matarsa, ga rayuwar da matarsa suka rabu da ita, ga ɗansa. Na ce to ni dai fa gaskiya ba yanzu zan yi aure ba, ina da lokaci. Ya ce min kaman yaya?
Ni ban bashi labarin da na sha wahalar da na fito ba, saboda ku yayi amfani da damar ya ci gaba mun ya dan yi amfani da damar. Kin san wani namiji in ya ji labarin ka to wani abin zai yi amfani. Ya ce kawai ya zo ya haɗa ni da wannan abokin, gobe ya haɗa ni, ya siyo min waya, ya siyo min kaza. Ya na je samu waccan ƙawata, na ce ni fa ban yarda da mutumin nan ba. Sai ta ce min kaman yaya? Sai na ce mishi rayuwarsa ne tana ban tsoro. Sai ta ce min kamar me? Na ce ni ko ba wanda Allah zai haɗa ni a duniya sai ma'aikaci. Sai buɗan bakin ta ce wance kenan. Ke ko haka Allah yi wa jinin ki? Na ce a'a. She kanin mijinta, she kanin sa yake ce min ai a uban gidansa ma ya turo shi yana so na.
Shi ma ma'aikacin ne?
Ya ba ma'aikaci ba ne, shi dan kasuwa ne. Uban gidansa ma turo shi yana so na. Ya ce mishi a'a. Ta ce min a'a, ya zubi nan yayi kaza, yayi nan, yayi nan. Na fi wata 3 ƙwararre bana kula rayuwarsa. In ya zo ma za a ce na yance mishi bana na. Ya zo ya gama rayuwarsa, ya tambaya waye ya zo waye, aka dai haka dai ya zo ya nuna ce abokanai mutane dai suka je suka dinga sa a baki in kula shi. Na fara kula shi, da na fara kula shi, sai rana ɗaya shi ya kama ɗansa a mashin. Yana kama ɗansa, shi ce mun babarsa ta zo ta jefar mishi da ɗan, gagarinsu yana da nisa. Sai na ce babarsa kuma ɗanta ne na cikinta? Ya ce min eh. ‘Ya'yan ku nawa? Ya ce min ɗaya. Shi ya zubar da hawaye.
‘Ya'yansa nawa?
Ɗaya.
Ya ce eh.
Eh, shi ya zubar da hawaye. Yana zubar da hawaye, shi na ce bari in je gidanmu. Na ce to, na je gidanmu, ya ce kakarmu gashi. Ya ce kai ba ka da ɗan uwa duk wannan garin? Sai ce min ba ɗan uwa. Na ce ba ka da matar abokin da za ta riƙe, in ta riƙe ɗan, in matan abokanan suka riƙe ɗan, sai ta zo tana fitina ta karɓi ɗan, ta zo ta kai mishi wajen aiki. Sai kakarmu ta zo ta ce a'a.
Dama kuma auren ba a garin yayi ba ke?
Ba a garin yayi ba, a garin su yayi. Garin su kuma da nisa, bai samu lokacin da za a bashi dama ya tafi ya kai ɗan ba.
Na gane. Na gane.
She kakar mu ta ce a'a, ba za a riƙe ba, a san sa ba. Ba za a riƙe mishi ɗa ba. Shi makociyar mu, Allah ji ƙarfi ita ma Allah mata rasuwa. Sai ta ce wance ɗa na kowa ne, in ba za a riƙe ba ni zan riƙe. Mata da ya shigo cikin gida, mata huɗu ko ƴan anguwa suka shigo, ya musu bayani. Kakar mu ta ce to mu dai kowane abu ya zo ya faru da mu. Sai na ce to, yaron kwanansa ɗaya biyu, shi ya ɗauke shi ya kai shi garinsu. Da ya ɗauke shi ya kai su garin, yaron har ya saba da ni haka. Da ya kai shi garinsu, sai je sai aka zo aka yi maganan aure, ƴan uwansa suka zo aka nuna aure kaza kaza menene menene, aka zo aka yi auren. Ana auren.
Aka yadda?
Aka yadda.
Amma ya batun bincike?
Bincike wallahi an ɗan yi a wajen abokanan aikinsa, amma ba a bincika garinsa ba. Ko ni ma na sa a amu ya zo nuna duk duniya ba matar da yake so shi ni, wallahi ba zai min kishiya ba, daga ni she ni zai zame min komai a duniya, ba abin da za sa. Na ce to, aka zo aka yi aure, ana yin aure. Na je gidansa, ina zuwa gidansa, ita kuma sai uwar ta tafi gida garinsu, ta ga ɗanta a wulaƙance.
Ita uwar?
Uwar ɗan da aka kawo wanda ta jefar mishi. Sati na ɗaya ta je ta ga ɗan a wulaƙance, ta tafi garinsu. Tana tafiya ta ɗauko ɗan. Ran da
Amma ke a ina, a garin ku kika zauna ko a nasu?
A garinmu na zauna, a gurin yake aiki shi ma. Kawai sati na ɗaya sai ta tafi garinsu. Ran da aka yi bikin suka koma, ba a zo da yaron ba. Uwarsa dai mahaifiyarsa ta zo da ƙannansa. Da aka yi biki da ƙanin babansa, aka yi bikin aka tafi, aka koma gida, sai kawai ta zo ta ga ɗansa a wulaƙance. Tana ganin ɗan a wulaƙance, ta ɗauko ɗan ta tattaro kayan shi a cikin gida. Ko babar bata nan ne, kakarsa ko yaya ne, ta ga yaron da duk wani iri, ta je ɗauki ɗan ta je ta mishi wanka, ta gyara shi, ta ɗauko. Ran da na cika sati ta zo ta kama ɗan. He ta shigo, ban taɓa ganin ta ba wallahi. Tana shigowa, na dai san yaron, na ga tunda ya taɓa zuwa, ina ganin yaron, he na ce wane? Ya ce min eh shi ne. Muka gaisa, na riƙe shi, ta ce min na ka miki ɗanki, Allah ya taya ki riƙo.
Ta ce.
Zai za ta fita, he na ce, he na zubar da hawaye, na ce ke fa uwa ce, ki riƙe ɗanki, baki san me zai zama ba. Sai ta ce ma ai baki san shi ba, baki san wa kika aura ba, ba inda zan je da ɗansa. Sai na ce sabida mi ba za ki je da ɗan nan ba? Sai ta ce ki riƙe min ɗan nan, ni dai na baki amana.
Ta ce.
Ta ce he na ce, he na bi ta, he makociyata na ce ta fito ta zo ta ga matan nan. Tana ce mata wance ba mashin inda ya kawo ta ya juya. Dan ya ta kuka, bai iya Hausa ba, bai iya Turanci ba, sai Fulatanci.
Eh, shi ya.
Dama da ya je ma kurmanci muke mishi, haka zai min kashi a jiki, fitsari a jiki, in yana jin yunwa ba zai yi magana ba, haka zan mishi wanka an wanke shi. Kakar mu ta ce in riƙe ɗan nan, ban san me zai zama gobe ba, Allah shi ya san arzikin da Allah ya mishi. Tunda ta tafi babta waiwai yaron ba sai da ta shekara 7.
Eh?
Ba taɓa kira na a waya ta ce min ga yaron ba. Na rantse miki da girman wanda ya halicce ni.
Haka kika
Haka na riƙe yaron ya gama firamare. Da yake tun yana shekara 2.5 aka sa shi a nursery, kuma yaron yana da ƙwaƙwalwa. Duk abin da kika mishi, tun da aka sa shi a makaranta bai taɓa zuwa na biyu ba, sai na ɗaya. Aka zo aka sa shi a makaranta ya karatu, ni zan kai shi makaranta, ni zan dawo da shi. Na zo ne wata 8 muna zaman lafiya da ma'aifin. Komai yadda na riƙe yaron haka zan mishi komai, ya ce min in yi haƙuri, wata ran zai haɗa wankin mu, ya siyo famfas in sa mishi famfas. Haka dai muka zauna da yaron.
Har ya girma.
Har ya fara girma. Da ya fara girma muka je garin su na FA. Ina zuwa garin Eh, na aihu.
Lokacin kin haihu?
Ina zuwa garin su aka koyi ta bikin yayyarsa ce muka je mu. Da muka je mu, ina zuwa sai suka ce in yi turaren wuta in kai musu na aure. He na musu, ya ce mato ya ɗauki nauyin turaren. Na yi haɗa muka je muna zuwa kawai in janga miki, sai uwar take cewa ai ɗan a wahala yake, za a riƙe ɗan. Sai na ce ba matsala, har an zo nake bashi, yana iya ba min ruwa zuwa step. Wallahi summa tallahi, yanda na riƙe yaran nan ba wanda zai ce ba ɗana ba ne.
Baki yi masa wani yana?
Ba komai, ni kawai yanda ya yi min makewan ƴaƴana, yanda na riƙe shi. Shi yaron ya ce ba zai zauna a garinsu ba. Ya ce to kai wane, in za mu tafi tunda sun nuna haka ka zauna. Ya ce wallahi ba zai zauna ba.
In ji yaron.
In ji yaron. Na ce me yasa ka ce ba za ka zauna ba? Ya ce shi ba zai zauna ba. Sai ya ce in ya zauna a nan ma banda rafi ba inda zai dinga zuwa. Shi uban ya ce to ai tunda uwarsa ta ce ya zauna ya zauna. Na ce to ka zauna. Ya ce ma a'a, shi ba zai zauna ba. Muka zo da yaron. Muka zo da yaron ya ci gaba da karatunsa, muna zaune da yaron. Yaro ba abin ni yana kika gani ma kamar uwa za mu zauna mu ci, ni tare ma nake cin abinci da yayana, yanda na ja su a jiki haka za mu ci. Ya ɗauki kanwarsa ya mai ce wane kenan ka daina wanka shi a jiki da fitsari, ya ta dariya.
Kina tsokanar.
Yana tsokanansa. Ya gama firamare, shi ya samu makaranta a garin su. Aka kai su operation wani gari. Ana kai su wani gari, na je na yaron sai ya na mashi komai da komai na kai shi. Da ina tafiya shi kanansa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi buɗan bakin shi na wulaƙanta yaro. Yaro ya dawo gida. Wallahi sama tallahi ga ɗaki na a cikin gidansa yake, gidan muke sauka, gidansa na kansa. Babu su ɗakin sai rushe aka kawo ɗaki. Su 10 ne a cikin ma'aifiyarsu. Maza 9 mace ɗaya. Sai ta yake cewa ai ɗa ya zo hannunsu tun da ya da makaranta gurinsu. Sai na ce ba matsala. Sai ta zo uwar ta zauna, ita kuma wancan sai ta dinga faɗan aibuna, ai kaza kaza menene menene kaza kaza. In na yi girki zan kai mata. Ran da ban kai, ran da irin kin san ni na yi da rana kawai ta zarce nake yi. Ran da ta ce ma ai ina riƙe kuɗi ba na sake kuɗi in yi girki.
Can garin ke koma koya?
Can garin.
Ke koma daga baya?
Garin na biyun.
Eh, shine nace koma shi ma kika yi?
In na je na yi sati ɗaya biyu, she da na zan tafi, she miji ya ce tun da gidansa ne, ga kuɗin sai tukunya da gas, ba sai na jira wani ya kama ba.
Sai kike yin girki.
Eh, tun da ina da yara. Ba shi wani ya kamun ba, in su siya kayan abinci.
A lokacin yaran naki guda nawa ne?
Daga ita wannan iya tawa shi wannan ɗan nashi.
To, lokaci ya cin mana, ma sauraro ma da shiri na gaba.